Da abin da Allah ya wa 'yan uwa musulmi na Falastin. Amma Yahudawan cikin musulunci su ne suka karya musulunci, suka karya Falastinawa. Kuma abin da ake yi ba Isra'ila ce take yi ba, Yahudawan musulunci su suke yi. Yanzu abin da zan faɗa muku wanda ya kamata ku sani, kuma kowa ya sake buɗe tunaninsa ya tunani akan wannan tunanin da nake yi. Yau ƙasar 'yan uwan musulmi na Falastin da ake taro don neman Allah ya ƙwato 'yancinsu, mu kuma nuna wa duniya rashin amincewarmu da rashin goyon bayan mu akan wannan zaluncin da Isra'ila suke wa Falastin. Yau waɗannan musulmin na Falastin wai waɗannan irin musulmi ne? Abin da ya kamata mu kawo a ranmu kenan, waɗanne irin musulmi ne a Falastin wanda ake yi musu wannan cin kashin? Musulmin duniya kuma suka yi shiru, ƙasashen musulunci na duniya suka yi shiru. To ya kamata mu gane yau fa musulmin da ake yi wa wannan cin kashin, ma'aziratan zan ce na ce ƙasashen duniya suka yi shiru, musulman duniya suka yi shiru. A'a, majoratin musulman duniya ahlus sunna kuma gaba ɗaya suka yi shiru akan wannan abu. Sai musulmai guda ɗaya wanda su ne musulman da suke da alaƙa da Shi'a daga ƙungiyar Hizbullahi wadda jagoranta Hassan Nasrallah yake shugabanta, sai 'yan Shi'a na duniya wanda duk ina ga ɗan Shi'a yana goyon bayan Falasɗin, yana goyon bayan waɗannan musulmin na Falasɗin. To wai tambayar da nake yi a nan, shin musulmin Falasɗin wani irin musulmi ne? Ku musulmai kun san musulmin Falasɗin ko waɗanne irin musulmi ne? Shin kun san waɗanda suke gwagwarmaya a Falasɗin su wane ne? To kaga anan ya kamata hankalin musulmi ya dawo jikinsu. Musulmin Falasɗin da ake wannan layyar da su, ake wannan dambun da su, ba fa 'yan Shi'a ba ne ba. Ƙungiyar da take gwagwarmaya a Falasɗin don kare rayukan musulmin Falasɗin ba fa ta Shi'a ba ce ba. Mu gane ƙungiyar Hamas da ta fito take gwagwarmaya ƙwatar haƙƙin Falasɗinawa ƙungiya ce ta Wahabiyya. Yau ina wahabiyan duniya suke? Ina gwamnatocin wahabiyawa suke? Suka zuba ido suna kallon ana layyada Falasɗinawa, ga Hamas ƙungiyar wahabiya ana layyada su, sun kasa samun mai dafa musu a duniya. To kaga a nan za mu gane duk inda waɗanda suke da ruwa da tsaki ko da farcen susa suke, suna goya wa Yahudawa baya ne akan a ci gaba da kashe musulunci, a ƙare musulunci a wannan gurin. Domin gashi idan da wani zai yi kishi, ya kamata ƙungiyoyi da shugabanni na wahabiyanci a duk inda suke a duniya su ne matakin farko, domin 'yan uwansu 'yan wahabiya ake kashewa. Amma waye ya ɗauki daga iya ƙarfinta da iya damarta don ta dafa wa musulunci a duk inda yake? To kaga a nan da sanka da ƙinka dole ka yadda Shi'a ita ta buga kuge ta ɗauki tutar kare musulunci a faɗin duniya a duk inda yake. Domin gashi yau shekara nawa Hassan Nasrullahi yana gugurmaya akan sai ya ƙwato 'yancin Falasɗinawa. Kuma Hassan Nasrullahi ɗan Shi'a ne, Hamas kuma 'yan Wahabiya ne. Kuma ake ta wannan gwagwarmayar, ga kuma 'yan wahabiyar suna ji yanzu ƙasar Saudiya ita ce babbar ƙasa da take dafa wahabiyanci a duniya. Me take yi akan wannan abin da ake wa Falasɗin? Ta taimaka musu da kuɗi, ko ta taimaka musu da makami, ko ta taimaka musu da duk wani abu da ya kamata a taimaka musu? Amma a ƙasar Yemen ina ƙarfin Saudiya? A nan ba gane ƙarfin Saudiya ba. Yau shekara nawa tana ƙoƙarin sai ta murƙushe 'yan Shi'a a ƙasar Saudiya a Yemen. Bari ko ma ka zauna. Yemen.
Ai shi zai sa kuɗi ya ce ni kenan.
Su dai waɗancan 'yan shi'ar da suke gwagwarmaya a wajen kare 'yan sunnar Falastinawa, su suke kare 'yan shi'ar Yemen. To abinda zan sake faɗa muku gane, su 'yan shi'a sun ɗauki musulunci duk inda yake musulunci guda ɗaya ne. Kana zaton 'yan shi'ar da suke Falastin, a'a, 'yan shi'ar da suke Yemen irin su ne 'yan shi'ar da suke Lebanon? Kana zaton irin su ne 'yan shi'ar da suke Iran? Waɗannan Ja'farawa ne, waɗannan Zaidawa ne. Amma me yasa suke taimaka musu? Saboda la ilaha illallah ta haɗa su, Muhammadu Rasulullahi ya haɗa su. Su je su shi'a zaidiyar su, su kuma suna shi'a ja'afariya, amma duk inda suka ga za a karya musulunci za su kai masa ɗauki, saboda haka shi za su ke ɗaukai masa ɗauki. Kuma in zan faɗa muku abin da yake na hakika, ita shi'a wannan zaidiya ta fi kusa da wahabiyanci. Idan za ka ba a ƙa'id nata tana da wala'i da a'imma isna a shari'a, amma jikina kuma ya tayar min da hankali cewa yanzu Falasɗina wannan ta ina za su yi rayuwa irin wacce muke yi mai daɗi? Amma ƙare dangi, an ƙare maka danginka, ko ka tsira ya za ka iya rayuwa? Ka ba wanka, ba ɗan uwanka, ba ƙanin babanka, ba ƙanwar babanka, kai kadai kake rayuwa kawai za a dangin. In ma ka rayu ka zama miskini, ba ka da hannu, ba ka da ƙafa, wani ya zama gundulmi, ta yaya za ka yi rayuwa da za ka ji daɗi? To kaga ya wajaba mu duk iya ƙoƙarin mu inda za mu ga Allah ya kwato Falastinu. Abinda za mu fara yi a nan shine addu'a. Abu na biyu kuma, duk wanda Allah ya hore wa abinda zai ba da gudunmuwar da zai taimaka wa Falastinu, ya ba wa Falastinawa gudunmuwa. Wannan shine abinda yake wajibin mu. Abu na uku kuma da zan yi kira ga mu waɗanda ba 'yan shi'a ba shine mu dafa wa 'yan shi'a a duk sanda suka buga kuge irin wannan, a gan mu a tare da su. Domin kamar da nake faɗa, wannan rigimar ba ta 'yan shi'a ba ce ba, inda za su janye ta 'yan izala ce, ta 'yan wahabiya ce. To gashi su da yake ragwaye ne, su 'yan daudu ne, sun ƙi shiga a yi da su. Su kuma da yake mazaje ne su, kowanne in ka same shi za ka same shi dutse ne shi kamar Uhudu, marga-margan namiji ne. Gashi suna ba da rayukan, suna ba da kirazansu, su suke yin wannan abu. Sai ka ɗauka da ɗaya ba a taɓa kashe wani ɗan shi'a a faɗin Najeriya. Kullum kashe su ake, kullum fitowa suke. To ka gashi sun ba da irin abin da ya kamace su. To mu kuma ya kamata mu ba su gudunmawa wajen duk sanda suka buga fiye suka ce suna neman al'ummar musulmi su haɗa kai su fito su yi, to mu fito mu haɗa kai da su. Kuma wannan haɗin kan shi ne haɗin kai na gaskiya, irin haɗin kan da 'yan shi'a suke yi. Ba da su ake rigima ba, amma su fito su shiga su ruwa su yi tsaki a ciki su ba wa musulunci haɗin kai. Ba irin haɗin kan da ake a ƙasar nan ba. In kaga an yi haɗin kai tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya da Izala, sai dai in ana so a ciwa musulunci mutunci, ana so a sai da musulunci, a ci abinci da musulunci, a yi amfani da musulunci, to sai ga tsakanin gumakan Ƙadiriya da gumakan Tijjaniya da gumakan Izala sai ga sun haɗu. Amma in san da ake san a kada tutar musulunci ce, a kada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba za ga kowane shege a cikin su ba. Ina ba wa 'yan Tijjaniya da waɗanda suke nan haƙuri, ba irin ku nake nufi ba, da 'yan Ƙadiriya iri na ba irin su nake nufi ba. Irin 'yan ƙadiriyan da suke ba ana ce masa haramun ne kuma yana yi, yana siyar da musulunci, yana siyar da addini, yana zuba a wadatar musulunci a aljihunsa. To su nake magana akan, saboda haka mai gabatarwa ka gafarce ni, na ci lokaci, ga kuma Allama Sayyid su dokta suna nan, kuma na ci lokacinsu. To amma dai ina neman abubuwa a gafarce ni, saboda abin ne ya zama dole ka ɗan yi numfashi ka saki, ka ɗan ja numfashi ka saki. Kuma gwagwarmaya ce wacce ake yi, idan ba a irin nan ɗin ba, ba za a iya ba. Yanzu ba don waɗannan ne suke ba, da tana an zo da tiyagas an buga an fasa su. Su ko waɗannan an san an buga tiyagas ma lokacin sanyi ne mura suke yi, sheƙewa za su yi maganin mura. In an buga ku a inda yake ba nan bane ba, guduwa za a. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara wa Sayyid Zakzaki lafiya, Allah kuma ya ƙara wa Sayyid Sunusi lafiya da irin wannan namijin ƙoƙari da yake da masu dafa masa. Kuma Allah ya ƙara muku sabati, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da kada tutar musulunci, da kada tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Imamu Ali waliyullah. Allah ya daɗa karka. Kafin ya haifi kowa, uwa ta ce ta uku a cikin ƴaƴansa. Ba wanda ya isa ya nuna min ɗan yatsa akan ɗariƙar Ƙadiriyar ma nasu. Da ita kuma zan ci gaba da magana. Ba zan yi da yawun shi'a ba, da yawun ɗariƙar ma nasu nake magana. Ni ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne ta ma nasu. Kuma duk inda ka ganna a wannan yanayin ka gani, falyaqul da abin da za ka faɗa in ta ɓata maka ka daɗe ba kai abin da kai ba. Assalamu alaikum.
Kishinsu da al'ummar Falasɗinawa da kuma addinin Musulunci, kai su nuna kishinsu ma ga 'yan adantaka, domin wannan abu babu addinin da yake goyon bayan wannan kashe-kashen da wannan zubda jinin da wannan keta haddin da ake ƙananan yara da tsofaffi da mata.
Kuma wane kuma jan hankali za a yi wa ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam?
Jan hankali da za a yi ga ƙungiyoyi dai duk irin wannan da su fito su yi abin da ya kamata, su ga dole an tsayar da wannan rashin mutuncin da Isra'ila take yi. Wannan ba ma iya ƙungiyoyi ba, har ƙasashen Musulunci ya wajaba su fito su tsaya su yi abin da ya kamata a tsaida wannan abin na zalunci, kuma a tashi Isra'ila daga wannan mamayar da ta yi wa Falasɗinawa a wannan yankin nasu, domin gurin ba na Isra'ila ba ne ba, na Falasɗinawa. Wajibi ne ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙasashen duniya su tashi Isra'ila, su kai ta wani tsibiri, su yi musu sabuwar ƙasa inda babu kowa sai iya su.